أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على هادي الأمة المرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu kallon mu ta kan YouTube channel ɗinmu na nan gidan rediyo Kano, Uwa Maba da Mama. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Tafarkin Shiriya da ke zuwa muku ta kan wannan shafi namu mai albarka. Wanda kamar da kuka sani, muna nan akan maudu'inmu da muka ɗauko na tarbiyya a musulunci, wanda kuma muke kan batu na haƙƙi akan musulmi, inda muka taho daga kan haƙƙin Allah akan bayinsa da ma haƙƙin mutane akan manzanni, muka gangaro har zuwa kan haƙƙin sauran mutane akan ‘yan uwansu musulmi, wanda kuma muka tsaya akan haƙƙi na mutuncin musulmi. Wajibi ne kowane musulmi ya kare wa ɗan uwansa mutuncinsa. Nan ne inda muka tsaya, insha Allahu yanzu kuma za mu ɗora akan dai wannan haƙƙi na ‘yan uwa musulmi akan musulmi. To idan muka duba cikin hadisi, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana faɗa, yana cewa al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wato dai musulmi cikakke wanda yake samun cikakken lada na musulunci shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka kuɓuta ga barin cutarwa ta hannunsa ko ta harshensa. To wannan zai nuna mana cewa lallai wajibi ne ga kowane musulmi, sawa'un musulmin nan yarenka ne ba yarenka ba ne, ɗan uwanka ne ko ba ɗan uwanka ba, garinku ɗaya ko ma ƙabilarku ba ɗaya ba, wajibi ne ka kiyaye kowane musulmi da harshenka da kuma hannunka. Kada ya zamana kana cutar da ɗan uwanka musulmi da bakinka dangane da abubuwan da kake fita, shine min lisanihi, daga harshensa. Sannan kuma kada ya zamana mutum yana cutar da ɗan uwansa musulmi da hannunsa, sawa'un ta social media ne ka hau ka tozarta wani ɗan uwanka musulmi, ko kuma da duka, wanda yanzu yayi ƙaranci, sai dai da hannunmu abubuwan da muke tafawa a social media. Yanzun nan mutum sai ya hau intanet sai ya ɓata wani ɗan uwansa, ko kuma da baki ya tozarta shi, ya shiga cikin mutuncinsa, wanda kuma a addinin musulunci mun sani addini ne da yake la darara wa la dirara, ma'ana dai babu cuta kuma babu cutarwa. Addini bai lamunci musulmi ya cuci ɗan uwansa musulmi ba, shi ma kuma kada a cutar da shi. To dangane da mutunci kenan, sai kuma mu gangaro wa'inda suke ‘yan uwa musulmi, sannan kuma ga su ‘yan uwa na jini. A yayin da ya zamana mutum yana da wa'innan martaba har guda biyu a gare ka, to wajibi ne ka fidda haƙƙin shi na matsayinsa na musulmi, sannan kuma ka fidda haƙƙin shi na matsayin shi na ɗan uwanka na jini, sawa'un ɗan uwan mahaifi ne ko ɗan uwan mahaifiya, ko wanda kuka haɗa jini da shi na uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma wanda kuke ma uwa ɗaya, da dukkanin aƙarib. Kamar da addininmu na musulunci bai gushe ba yana nuna mana muhimmancin kula da zumunci na ‘yan uwantaka da kuma na musulmi ɗan uwa, wanda za mu ga babban abin koyinmu Annabi sallallahu alaihi wasallama, in muka koma cikin sirarsa, yana kulawa ƙwarai matuƙa da haƙƙin ‘yan uwansa na jini, musamman waɗanda suke baffanninsa, kai har ma da waɗanda suke ‘yan uwansa na shayarwa. Idan muka duba dangane da baffanninsa waɗanda ma misali tun daga kan Sayyidina Hamza, tun kafin ma su shiga musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sadar da zumuncinsu, kuma shine ƙudwa hasana gare mu wanda Allah ya umarce mu mu dinga kwaikwayo a duk abin da za mu aikata. Don haka idan muka koma za mu tuna lokacin da ‘yar uwarsa da aka shayar da su tare ta zo gare shi lokacin yana Madina, wadda ‘ya ce a gurin Nana Halimatu Sa'adiyya, da ta zo sahabbansa ridwanullahi alaihim sun shaida irin karamci da zumunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya zo a hadisi cewa da ta zo sai ya tashi daga inda yake, ya cire yafan mayafinsa, ya shimfiɗa mata, ya yi marhabin da ita, ya lale da ita, ya sakan mata fuska, ya ce da su wannan ‘yar uwata ce ta jini, domin ita daga Banu Sa'adin take. Yana mai karɓarta da dukkanin girmamawa da mutuntawa da kuma nuna zumuncin da ke tsakaninsu. Kamar da kuma bai gushe ba.
'Yan uwan ma Nana Khadija wadda mata ce gare shi, su ma har bayan babu ranta yana irin wannan mu'amala gare su, duk da ya saba yin mu'amalar ga kowa ko ba ɗan uwansa ba ne, amma in aka zo ɓangaren zumunci Annabi ƙara zage damtse yake, daɗa nuna mana yake yadda ya kamata mu fifita zumunci akan kowane abu. To da wannan lokaci ya yanke mana, za mu ɗora a shirinmu na gaba insha Allahu da haƙƙoƙin waɗanda suke kuma ba 'yan uwa ba, iyaye, domin su ne mafi girman zumunci ga mutum zai sada shi. Allah ya datar da mu da abubuwan da muke saurara muke ji daga wannan kafa mai albarka. A madadin duka waɗanda suka taimaka har wannan shiri ya zo gare ku, musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Abubakar Adamu Rano, Allah ya taimaka masa cikin duk abin da yake yi na taimakon wannan gida da kuma kawo muku abubuwa masu faɗakarwa ta kan wannan shafi. Sunana Ummul Khair Abubakar Cigari, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.